A gwamnatin Libya, ki taimaka mana ki ebo mana mutanenmu ki dawo da su Nijar da kuma Najeriya saboda muna buƙatar su a nan. Wannan fa a cewar wani mai yin wa'azi ne ko kuma wani malami, amma bari ku ji dai da kunnuwanku.
Kyau Gwamnatin Libya a ci gaba da kaman nan, a dawo da su gida, domin an dawo da su gida wani ba zai samu damar da zai sa data ba ma har ya dinga zage-zage, yana zagin uwar mutane, yana tsinewa iyayen mutane. Waɗannan yaran da ake kaman su, a dawo da su gida, dan ubansu wani a ƙauyensu ma ba zai ga katin da zai iya sawa ba, barantana ya dinga wannan zage-zagen a social media.
Komi sharar ɗin bidiyon ga wannan ɗan kare ga bidiyon ga ni ba ɓacin ka na zo yiwa, amma duk wani baƙin kare sai na sa ya lashe gaton uwarka. Duk wani kam wanda ka ambato, wani kame wanda ka ambata, sai na yi kam a cikin gindin uwarka, ɗan tsinan na cikin gaton uwarka duk sai na sa da reza na ɓaɓɓalle shi. Duk wani fallen fallen gindin uwarka sai na tsatsage shi. Duk wata nukiliya ta duniya sai na sa ta a cikin gindin uwarka, sai na rab da gaton uwarka. Duk uban da ya taɓa malakin ko ka taɓa birge shi, sai na rab da gaton uwar shi. Uban da ya taɓa sanin ka, uban da taɓa malakin, uban da a cikin garin ku, malaman da suka zo ɗaurin auren uwarka da ubanka, da wanda suka zo ɗaurin auren uwarka da ubanka, da wanda suka zo zanen sunanka, sai suna rab da gaton uwarsu. Don mai cin dodon gindin uwarka, don mai cin tselen gaton uwarka, ka taɓo da mai rab da gaton uwarka. Ƴan uwarka tana cikin kabari, suna ɗauko baƙin jaki ya maka mata buran jaki ɗan shege da yake uwarka.
A lallai daga jin kalaman wannan bawan Allah za ka san cewa akwai damuwa a tattare da shi. Irin yadda ya ji wancan mutumin ya kafa bidiyoyin ire-irensa wanda suke zama wato a Libya suna aikatau suna neman na kansu, inda ya ga cewa to yaya ma wannan mutumin zai zo ya kafa bidiyon su yana gaya musu irin waɗannan abubuwan, ai bai kamata ba ko me irin, saboda dai ya fusata ma shi ne yake yin waɗannan maganganu. To abubuwan dai sai dai a ce a yi haƙuri komai dai ya wuce. Ka san kowa da yadda yake yin wa'azinsa ko kuma kowa da dai yadda yake yin abubuwansa. Wani yana neman kuɗi, wani kuma akwai abin da yake nufi a cikin zuciyarsa da mutum. Amma lallai irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a Nijar ɗin da kuma Libya abin takaici ne. Mutane za ka ga sun tafi neman kuɗi, maimakon su tsaya su nemi kuɗi sai ka ga sun tsaya suna ta yin wasu abubuwan dai da bai kamata ma ana ganin su suna yi ba. To amma dai ya kamata jama'ar mu su gyara, wanda suke zuwa neman kuɗi su ɗan gyara wasu abubuwansu da suke yi, musamman ma a kafafen social media. Shi ya sa ma wannan malami ya fito yake cewa ai gwara ma a dawo da su gida Najeriya su zo su ɗanɗani menene ake ci a Najeriya, tunda dai ba za su tsaya su yi wa kansu faɗa ba, sai dai kawai su dinga zage-zage a cikin social media. So Allah sa dai mu dace, amin summa amin. Kuma a yi haƙuri da duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, a daina zage-zage a kafafen social media, a dinga yin haƙuri da juna.